A yayin da dambarwa ke ci gaba da tashi a kan janyewar da babban malamin Wahabiyya Izala Professor Mansur Isa Yelwa ya yi na ci gaba da limanci a babban masallacin Jami'ar Bauchi, wato ATBU Bauchi, sakamakon fili da hukumar makaranta ta ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya na cewa su gina nasu masallaci su ci gaba da gudanar da ibadunsu da suka yadda da shi kuma suke yi a matsayinsu na musulmi, da sauran zikirai da suke yi na wazifa da sauransu, wanda wannan ya sa shi Profesa Isa Yelwa ya yi murabus, ya ce wannan abin da aka yi ba daidai ba ne ba, yana ganin cewa hakan da aka yi zai kawo rarrabuwa kan al'ummar musulmi, duba da yacca shi Profesa Isa Yelwan ma yake ganin cewa ita wazifa da ake yi ɗin nan ba ai aƙida ce ta ɗariƙar Tijjaniya, ba aƙida ce wacce take a cikin musulunci gaba ɗaya ba, wanda da shi da sauran majoratin 'yan ɗari'an, majoratin mutanen Izala da sauran Salafawa da Wahabiyawa dai duka suke ganin cewa ai abin da shi Profesa Yelwa ya yi gaskiya ne, shi yana ƙoƙarin ya haɗa kan musulmi ne. Duk wani da abu da za a yi a masallaci kawai ya zamana abin da musulunci ya yarda da shi ne kawai a zo a yi, a tashi a tafi, kowa ya zo ya karayi sallarsa, a tashi a tafi, amma iya abin da addinin musulunci ya yarda da shi ya yarda da shi za a yi. Ma'ana dai su wazifa da sauransu wanda 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke yi, su suna ganin cewa wannan ba a yarda da shi a ɗari'a a musulunci ba, musamman Salafawa da 'yan Izala da suke wannan zargi da sauransu. To a yanzu haka sakamakon wannan maganganu da yake ta tashi, wanda Wahabiyawa suke ganin cewa shi Profesa Yelwa yana kan daidai, maganar da ta sa ya janye daga ci gaba da jagorantar limancin masallacin Jami'ar Bauchi. To yanzu haka Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani da shi da amininsa Shehul Hadi sun aika saƙon gayyatar muƙabala zuwa ga Profesa Yelwa da shi da na'ibinsa da kuma jigajigan malaman Wahabiya Izala wanda duk yake gani ya isa. Sun aika saƙon muƙabala su fito a zauna muƙabala. Gwamnatin jihar Bauchi ta jagoranci wannan muƙabala tsakanin su Sheikh Abul Fatahi Sani Attijani da su malaman Wahabiya Izala akan ƙalubalantar 'yan ɗariƙa da suke yi, suke cewa ai hatta wazifan nan da suke yi ba musulunci ba ne ba, shi isa ba su yadda a ce 'yan ɗariƙa su zo su gabatar da wazifa a babban masallaci da sauran masallatai ba. In aka yi haka kamar an bawa, kamar an bari ƙungiyar, kamar an bari ɗariƙar Tijjaniya ta fito kawai tana yin aƙidarta ne a masallaci. Sun ce sun yadda a fito za su kare wazifar da sai da 'yan ɗariƙa suke yi a cikin Alƙur'ani da hadisi, za su kare ta, amma sun sha sharaɗi: idan suka fito suka kare ɗariƙar Tijjaniya da wazifar da suke yi a cikin Alƙur'ani da hadisi, to lallai zai zamana masallaci, babban masallacin Izala, babban masallacin Jami'ar Bauchin gaba ɗaya za ta koma hannun 'yan ɗariƙa, da sauran makarantun masallatan gaba ɗaya za su koma hannun 'yan ɗariƙa. In su an yadda da wannan, sun shirya a zo a gwabza muƙabala, za su ba fito da hujjoji a cikin Alƙur'ani da hadisi, kuma hujjoji ingantattu. Insha Allahu yanzu haka za mu sa muku a taƙaice a ji bayanin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da shi da amininsa Shehul Hadin suka yi, insha Allahu yanzu.
Da ba dan mu ba mu san hayaniya ta yawa ba, kuma su 'yan boko kar a sa su a hidiman da ba nasu ba. Da Allah muna roƙo ku haɗa mu muƙabala da su.
Shikenan.
Ina Tijjaniya suke challenging da wazifa da ake yi. Ina da wazifa da ake yi.
Wazifa ne, yes, eh.
Da Allah a haɗa mu muƙabala, a kira shi.
Idan tunda yana cewa kaza ne, mu mun an samu haka din ma shine.
Ba farfesa ba Ba farfesa ban, farfesu ne su kira shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Su zaunar da shi mu yi masa tsiye. Mu ce masa Baje baje girman kankan, baje abin da kake gadara da shi, ga mu Tijjanawan, baje, muna jiran ka kawo abin da kake gadara Su haɗa.
Tunda ya ce bai yarda ba. Wannan babban saƙo ne zuwa ga jami'ar. Tunda suna ganin ba su yarda da abin da muke yi ba, kuma shi yana ganin ba adalci ba ne, ba addini ba ne, to don Allah don Annabi jami'a ta haɗa muƙabala, kuma za mu ce mu yi.
Ba addini bane. Za mu je mu yi, kuma mu a ita.
Kuma wannan ba na farko ba ne, an shashayi.
An shashayi.
Su razana. Wallahi wallahi su zo mu yi muƙabala da su akan maganar zikiri, wazifa, lazimin safe, lazimin yamma.
Kwarai da gaske, su zo.
Su zo mu yi magana, wanda ya fi hujja a bashi masallaci.
A bashi masallaci.
Mu mun yadda.
Mu wala mun yadda, mun sallama ma.
Wallahi.
Wallahi tallahi.
Idan abin da muka kawo ba mu kawo hadisin manzon Allah ba, ba mu kawo ayoyin Qur'ani ba, shikenan sai ya ce to abin da kuke yi babu Qur'ani, ba aya, ba hadisi kuma.
ba mu kawo Bayan ma ba mu kawo ayoyin Qur'ani, idan abin da muke yi babu aya, babu hadisi, babu magan aikin maganan sahabbai da ayyukansu, mu musu yanda hankalinsu zai ji daɗi, mu kwantar musu da hankali. Idan ba mu kafa musu hujja da Ibnu Taymiyya ba ma, a hana mu masallaci.
A hana masallaci.
Wallahi.
Shikenan.
In ba mu kafa hujja da Ibnu Taymiyya ba,
Ita ce mafi sauƙi ma yanzu kawai su haɗa muƙabala, tun da shi yana ganin
Wallahi. Ya za a yi a yi haka wa zo ana
To alhamdulillah jama'a, a shahararren matashin malamin addinin musulunci Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani kenan, da shi ma shahararren malamin addinin musulunci kuma shi ma malamin ɗariƙar Tijjaniya, abokin Sheikh Abdul Fatai, wato Shehul Hadi, aka saurara a yayin da suka ƙalubalanci Sheikh Profesa Mansur Isa Yalwa da kuma na'ibinsa da sauran duk wanda ya isa a ɗari'a a ɓangaren Wahabiya Izala akan ƙalubalen da suke cilla, suke cewa wai wazifa babu ita a cikin Alƙur'ani, babu ita a hadisi, shi isa ba a yadda a ce 'yan Tijjaniya su gabatar da wazifa a masallacin ƙasa ba, ko in ce a masallacin babban masallacin jami'ar Bauchi ba. An ji yacca suka aika wannan ƙalubale tare da kira ga hukumar jami'a ta ATBU Bauchi da ma hukumar jihar Bauchi gaba ɗaya akan wannan, amma fa da sharaɗi in su suka yi nasara akan wannan muƙabala, to fa gaba ɗaya masallatan nan fa za su koma hannun 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ya tabbata kenan. Kaga kenan su Abul Fatai suna nufin ya tabbata 'yan ɗariƙar Tijjaniya ma su ne cikakken ahlus sunna kenan, su ne ma cikakken ahlus sunna, su suke kan bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. To fatan mu a nan dai Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, kuma za mu saurara mu gani wannan muƙabalar za a yadda a yi ta. Allah ya ɗora mu akan ma, Allah ya nuna mana gaskiya, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.